Saɓani da ya shiga tsakaninmu da ƙasar Benin. Kuna tune lokacin muna cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, bayan juyin mulki da ya kawo General Tchiani, Allah ya kawo mana shi a ƙasarmu, ya ɗauki mulkin ƙasa. Wannan ƙungiya ta ɗauki matakai, in ce wato takunkuma, ba takunkumi ba, da suka addaba mu, wanda baya da tushe. Ba za mu komo ba bisa wannan, tunda Allah ya taimake mu mun ɗauki kayanmu da namu da mu da mutanenmu na IOS mun bara musu wurinsu. A lokacin nan ita wannan ƙasa ta Benin, musamman ma shugabanta, yana cikin sahun wanda suka fitar da maitarsu a kan neman addaba ma ƙasar Nijar, wato in ce ma musiba. Wanda ya ce bayan rihe iyaka a hana sayo cimaka da muke saya a can ƙasashen waje ya biyo ta bakin ruwansu. Wanda ya ce magani wanda zai shigo a kai cikin likitocinmu. Wanda ya ce ya yarda a yanke wuta cikin likitocinmu inda ake samun rasuwar rayuka. Bayan ya ƙare haka, ya fito waje ƙarara ya ce a zo a kawo mana hari, wato a kawo yaƙi ƙasar Nijar. To wannan mutumin yau dan ya ce bututun mai ba zai bi ta ƙasar shi ba, ka yi mamaki. To shi ne wannan bututun na mai da aka yi daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa Seme ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya, akwai tsakaninmu da su, inda na faɗi da harshen Turanci, kai ko yaƙi za a yi ba iya a tsaida wannan man. Shi ne a taƙaice na faɗi da harshen Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10. Muna son ku ƙara ba mu ƙwarin gwiwan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nan nasu ya fito ƙarara ya ce ba zai bari ba wannan man a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka. Kenan mun zo daidai tambaya da ka yi ta biyu ta ƙarshe. Shirya iyaka wannan meye dalilinsa? Lokacin da yanzu abin da na faɗi, iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar. Kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso wanda suka kawo mana goyon baya suka ce an kawo hari za su kama. Ko Najeriya da aka ce sun rihe iyakarsu, ai kun sani, ka yi sani ba wani mutane shiga suke suna wuta. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wucewa. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu musamman ma sojojinmu suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan, ai kuna tuni cewa suka yi a bar su su bi ta Benin. Kwanaki da kwanaki aka yi ana neman a yi yarjejeniya a bar su. Muka ce a'a, sai dai kun yi wannan hanya kun ɗauke ta, ku ratsa ƙasar Doso, ku bi ta Tawa, ku isa Maraɗi, ku bi ta Damagaram, ku shiga Difa, ku je can iyaka, daga iyaka shine Dabuwa, su shiga Rigrig, su wuce har su tahi su shiga can Chadi da kayansu. To me suka yi? Sai suka kewayo suka dawo Benin. Shine kaga na buɗe a takarda wurare guda biyar wanda takamaimai ne, ba zance ba ne haka.
Na kacici-kacici. A'a, suna nan, mun san da zamansu. Ka san da sai a mana maɗin ɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu, mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne. To dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka, saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kun ji shugaban ƙasar shi Benin yana cewa wai an ce sojinan Benin ne da kama wasu na ƙasashen waje ne za su kawo hari. Yanzu sojin Benin, tsakaninka da Allah, ya kawo hari a Nijar? Ai na ma tambaya. Ka yarda da haka kai? Yauwa. To kenan mene ne dalilin da ya sa za mu riƙe ta a rihe wannan iyaka? Sai in mun tabbatar da cewa masu jan kunnuwan nan sun yi nesa da ƙasarmu. Mutanen Nijar da 'yan kasuwarmu da 'yan kasuwarsu kuka suke. Mu ma abin bai yana kenan, wannan abun yana hannun shugabansu. Shi ne gobe da safe in ya ce waɗannan mutanen su bari su tafiya su, wannan mu kan ya ko kan ya juyo ma mun buɗe. Kaji a taƙaice. Na magana ta ƙarshe shine na abinci, cimaka da suka ce ba su yarda ba. To dama mu iyaka mu a rihe. Ta cikin ruwa ne su ne suke shigowa su kawo su sai da abinsu. Kuma kai a Yamai kake, inda ake sai da garin rogo da dawa da wani wane ne, su wane ne, ba 'yan ƙasarsu ba ne. Su ne suke shigowa su zo su sai da abinsu a nan. Inda a ce ma mu ne muke saya, mu zo in sun kawo mana mu a ce ɗan Nijar ne yake saida yana amfani da shi. A'a. In sun shigo, ni a ƙofar gidana can inda na zauna a cikin gari, duk masu garin rogo nan babu ɗaya mutumin Nijar. Duk mutanen can ne. To ka ji dalili da ya sa. Kuma rihewa iyakarsu ta ruwan wannan da suke ce ba za su bari ba, ba zai hana ba mutanen Nijar ya samu abinci. Jiya a nan mun yi taro wanda za mu ɗauki matakai. Shugaban ƙasa ya ce duk mangaza da ka sani na OPVN, in sha Allahu za mu cika shi da cimaka. 'Yan ƙasanmu ba za su ji yunwa ba in sha Allah. Yanzu wata 10 da ko taro bai shigo ƙasar wannan ba. Mun mutu. Eh? Da mai ne muka yi wannan? In ba wannan kwanan nan ba da muka amshi bashin da za mu biya bashin da muka tardo. Ai kana da labari duk masu hannu da shuni wannan tahiya da muka yi can Amurka da ƙasa mai tsarki Makka. Duk mun dawo da hulɗarmu da su. Wannan bashin ne da muka ɗauko muka biya wanda muka tardo rabi. To ban da shi taro ai bai shigo ƙasa ba. Amma duk da haka ana ƙoƙari mutanen masu aikin ƙasa, Ministère de Finance, ana tattara kuɗin da za a biya albashi, a sayi kayan da za su magungunanmu da likitocinmu da kuma abin da yake tsaron lafiyar. Har yanzu Allah ya taimake mu muna tafiya. Kenan yau ko sun rihe man, ai ba mutuwa ba za mu yi. Kuma ma ba su iya su rihe duka, wannan harbati ne. Shi wannan ba yau ba ya saba, dama ya yi a baya. Kuma yanzu ya buɗe kundin tsarkakiya. Akai ka san me ake nufi.